إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ci gaba da darasinmu a cikin Suratul Baqara. Jiya dai mun karanta aya ta 196 zuwa ta 203, sai muka yi muƙaddima, ba mu ma shiga tafsirinta ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wa ta'ala, wata baiwa Allah za ta shiga musulunci. Daga ina kike? Daga ina?
Ina Burundi.
Kina ina?
Burundi.
Ok, Burundi, unguwa ce a nan ko?
Eh.
Kina so za ki musulunta?
Eh.
Ke kika yi niyya, kika yi harama, ko wani ya matsa miki dole?
A'a.
Da yardarki ne da amincewarki. To zan gaya miki abin da in mutum ya faɗa ya amince ya yarda ya ƙudire ya zama musulmi. Ashhadu. Ki faɗa abin da na faɗa. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Wa anna Isa.
Wa anna Isa.
Abdullahi.
Abdullahi.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Allahu Akbar. Abinda kika ce baiwa Allah, kin ce daga yau na amince da yarda ta da gamsuwana ba wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta sai Allah ta'ala mahaliccin kowa da komai. Kin yarda da haka?
Eh.
Kika ce daga yau na amince na yarda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da musulunci da Alƙur'ani, kuma zan masa biyayya zahiri da baɗini. Kin yarda?
Eh.
Kika ce kin amince Annabi Isa ba ɗan Allah bane, ba kuma Allah bane, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin yarda da haka?
Eh.
To wannan shine musulunci. Me sunanki?
Sunana Elizabeth.
Sunanki? Elizabeth. To a ban miki Elizabeth ko? Ai sunan wata sarauniya ce ma ko? Wannan sunan naki ai mai kyau ne, Elizabeth. A ban miki shi? A ban miki? Ko a canza miki? Kina son canji ko a ban miki sunanki?
A canja.
A canza miki? To, cikin tunda kina haɗe da unguwararen musulmi, wani suna kike ji na wanda ake sawa a musulunci wanda ya burge ki, kike so ke ma a kira ki da shi?
Sunan da ya mun a musulunci.
Wanne kike so yanzu?
Maryam.
Maryam. Allahu Akbar. Ta ce maimakon Elizabeth a dinga kiranta Maryam. Allahu Akbar. Kin ɗauko babban suna. Maryam mace ce mai daraja, 'yar Imran. Kuma Maryam ita ce wacce Allah ya kama sunanta Alƙur'ani sau 34. Babu ma wata mace ko ɗaya da Allah ya fito da sunanta ƙarara a cikin wannan littafi namu sai Maryam. Ha akwai suratu Maryam.
So da haka za a ci gaba da kiranki Maryam maimakon Elizabeth. Muna fata Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Shekarunki nawa?
19.
19. To insha Allah akwai mata muna nan mun yi training ɗinsu waɗanda za su koya miki addinin musulunci, sai ki je ɓangaren su, za su yi miki bayanin abin da ya hau kanki na yanzu yanzu da kuma sauran abubuwa da za a koya miki a hankali. Muna fata kuma Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci.
Amin.
Duk matsalolin da suke damun ki sai ki gaya musu.
To.
Allah ya tabbatar da mu. A cikin waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanto mana tun daga aya ta 196 zuwa aya ta 203, Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani akan aikin haji da kuma umara. Sai dai kamar yadda malamai suke al'ada wajen tafsiri, sukan yi tafsiri ta fuska huɗu. Akwai abin da ake kira a tafsirul ijmali, shine a fassara maka ayoyin a dunkule, a dunkule, a dunkule, a dunkule, za ka ɗan gane sama-sama. Sannan akwai abin da ke kira a tafsirul tahalili, shine a yi maka warawara, a yi maka dalla-dalla, a yi maka filla-filla, yadda za a ɗauko komai a bashi haƙƙinsa, shi ake kira a tafsirul tahalili. Sannan akwai kashi na uku, shine a tafsirul muqaran, kamar yadda za a ɗauko tafsirin kaza da tafsirin kaza, ko waccan magana da waccan magana, a auna a ga wacce magana tafi ƙarfi ko tafi dalili ko wacce za a dogara da ita. Sannan kuma akwai abin da ake kira a wato a tafsirin maudu'i, wanda shi kuma za a ɗauki maudu'in wani bayani a yi shi dalla-dalla. To muka kula, maudu'in waɗannan ayoyi da aka faɗa ga baki ɗaya yana magana ne akan abu guda, shi sa Alaramma ya karanto mana su. To yanzu za mu ɗau matakai guda biyu, za mu yi bayanin su a dunkule, sannan mu zo mu bi gaba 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 gaba, kowanne mu sunce abubuwan da yake ciki na hukunce hukunce, ko Allah zai sa wannan shekarar da kai za a yi aikin haji, kaga ka samu bayani sosai. Allah subhanahu wataala ya ce wa atimmul hajja, ku cika aikin haji. Wanda ya yi haramar aikin haji, ya kuma cika sharaɗin zuwa aikin haji, kuma ya samu ilimin yadda ake aikin haji, to ya yi shi lillahi. Ka je ka yi aikin hajin nan don Allah, saboda Allah, don neman yarda Allah. Wal umrata, haka nan wanda ya ɗau haramar yin umara, shi ma ya cika ta lillahi, wato ya yi umararsa saboda Allah kuma ya yi ta akan ilimi. Da haka Allah ya ce wa atimmul hajja, ma'ana wa atimmul umarata kuma lillahi, wato ku cika aikin haji, in ka fara sai ka gama, kuma ka yi shi da ilimi, kuma ka yi shi da sani, kuma ka yi shi don Allah, kuma akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce khuzu anni manasikakum. Sannan ɓangare na biyu Allah ya ce fa in uhsirtum, idan kun yi haramar aikin haji, ka kama hanya har ka je miƙati, ka ɗauki harama, sai kuma rashin lafiya ya tare ka, ko kuma aka ce an hana shiga Maka, ko kuma an hana bi hanyar saboda wani abu da ya faru. Abin ya faru a kan kanka ko kuma ya faru a bisa inda za ka ɗin an hana shiga, kai kuma gashi ka ɗauko harama har ka fara talbiya, kuma aka ce maka ba za a shiga ba. Shine ma'anan uhsirtum, aka tare ku ko aka tsare ku ko kuma aka kange ku, da ana muni'itum. Wa asalul hasari aljam'u wal habsu wal man'u. Idan aka tattare ka guri guda, ko aka tsare ka, ko kuma aka hana ka isuwa inda za ka, wannan shi ake kira uhsirtum. Aka gina shi mabani lil majhul. Idan aka tsare ku, wato an tsare ku ta hanyar rashin lafiya ko ta hanyar barkewa annoba, kamar yadda ya faru shekarun baya, wanda gaba ɗaya ma aka daina zuwa aikin hajjin saboda barkewa annoba a duniya. Ko kuma misali mutum ya kama hanya sai aka yi hatsari, ko kuma aka ce guzurinka ya ƙare, ko mutum ya samu rauni ko ciwon da ba zai iya ƙarasawa ba, to sai Allah ta'ala ya ce famastaisara min alhaji, sai ka yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wannan irinsa ne ya faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya fito da sahabbai, ya ce masahabbai, na yi mafarki na shiga Maka na yi umara, don haka kowa ya shirya, za mu tafi mu je mu umara a wannan shekarar. Wannan ya faru a cikin watan Zilƙa'ada, shekara ta 6 bayan hijira. Annabi alaihi salatu wassalam ya fito da sahabbai 500,000, wata ruwayan da 400, Suka kama hanya, sun kusa shiga Maka sai labari ya ishe mutanen Maka cewa ga annabi nan alaihi salatu wassalam da sahabbai sun zo za su yi umara. Su ko suka ce lalle ba za su bari annabi alaihi salatu wassalam ya shiga Maka ba. Aka yi ta tattaunawa, aka yi doguwar tattaunawa da 'yan saƙonni. Annabi ya aika ɗan saƙo alaihi salatu wassalam, su ma su aiko ɗan saƙo. Ha a ƙarshe aka zo ƙarƙashin Suhail bin Amr, aka yarjejeniya akan cewa ba su yadda annabi alaihi salatu wassalam ya shiga Maka da sahabbansa a wannan shekarar ba, a wannan watan ba, sai dai a bari sai shekara mai zuwa a cikin watan Zilqa'adati din annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo da sahabbansa su zo su yi umara. So aka rubuta yarjejeniya, a ciki an rubuta abubuwa guda biyar, dukkaninsu a zahiri zaka kama an ƙwari musulmi, amma kuma da yake annabi yana bin umarnin Allah ne, ya san duk abin nan da aka rubuta alheri zai zama wa musulmi. Aka rubuta cewa an sunce yaƙi har tsawon shekara 10. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai shiga Maka a wannan shekarar ba shi da sahabbai, sai dai su dawo shekara mai zuwa a cikin wannan watan, kuma kwana 3 kaɗai za su yi, kuma kasu zo da makami in ba na matafiyi ba. Sannan kuma duk wanda ya gudu daga ɓangaren musulmi ya koma ɓangaren Ƙuraishawa, to su ba za su dawo da shi ba. Amma duk wanda kuma daga ɓangaren musulmi ya wato daga ɓangaren Ƙuraishawa ya gudu ya ɓangaren musulmi, to za a dawo da shi. Amma in namu ya gudu ba za a dawo da shi ba. Kun ji wani abu? Aka ce an yadda dai. Suka ce sannan kuma wato za a rubuta takarda akan haka. Sai ana tsakar rubuta takarda sai ga wani sahabi Abu Jandal, shi kuma ya samu ya fusgo daga ɓangaren Ƙuraishawa ya kawo kansa cikin musulmi. Yana zuwa ana cikin rubuta takardar, kuma babansa Suhail bin Amr shine wakilin Ƙuraishawa, sai ce to da wannan zan fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba gama rubuta takardar ba, ya ce in ba kwa so sai dai a fasa sulhu. Shikenan aka ba shi dama ya cafke shi ya tafi da shi. To wannan abu a zahirinsa ya yi nauyi da yawa. Gashi an fasa shiga, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu yayi mafarki za a shiga, kuma gashi ba a shiga ba. Ashe bai sa musu date ba, ya ce dai za a shiga amma bai ce musu lalle sai wannan shekarar ba. Sannan na biyu kuma gashi an ce an sunce yaƙi shekara 10, sannan gashi wanda ya gudo ɓangaren musulmi wato za a maida musu da shi, mu kuma daga ɓangaren mun ya gudu ba za su dawo da shi ba. Aka ce duk an yadda. Sannan da aka zo rubuta takardar aka ce Bismillahir rahmanir rahim, suka ce a'a, su ba su san Allah da suna ar-rahmanu ba, sai dai a sa bismikallahumma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to a goge a sa bismikallahumma din. Sai aka ce haza ma salaha alaihi Muhammadur rasulullah quraishan, suka ce a'a, ba su yadda a sa rasulullahi ba, sai dai a sa Muhammadu bin Abdullahi. Ai da sun sa annabi ne, ai da ba za ma a tsaya ana rigima da shi ba. Don haka a cire kalman manzo. Mai rubutu ya ce shi ba zai cire ba. Annabi ya ce nuna min goge, me matsala? Ko sun yadda ko ba su yadda ba, ni manzo Allah ne, a goge. Aka goge takarda, aka yi takarda kwafi biyu, suka ɗau kwafi ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗau kwafi ɗaya. To gashi an yi harama, an koro hadaya, gashi kuma an zo ba a damu zama shiga Maka ba, to ya za a yi? Sai annabi alaihi salatu wasalam ya ce kowa ya aski ya yanka a dabbarsa ta hadaya a koma. Sai kowa ya tsit, ba wanda ya ce eh, ba wanda ya ce a'a. Sai annabi alaihi salatu wasalam ya shiga tantinsa inda Nana Ummu Salama dama da ita ya taho. Sai ya ce ma Nana Ummu Salama, kin ga al'umma na ba su umarni, su ba su ce za su yi ba, su ba su ƙi ba, sun yi shiru. Sai ta ce abin da aka yi na sulhu ne ya musu zafi, kawai ka je ka yi askinka, kawai ka yi yankanka, za ka ga sun yi. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya fito ya nemi wanzamin sa ya ce yi min aski. Aka yi masa aski ya yanka dabbarsa. Shikenan sahabbai suka fara aski nan da nan, kafin ka ce mai kowa ana ta aski, ana ta aski, ana ta yanka. To shine sai aka juyo. To shine shekara mai zuwa sai Allah ta'ala ya ba da nasara, aka je aka yi wannan umara ta kwana 3, wanda dama annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umara guda 4 ne da haji guda ɗaya. Kuma umaran nan tasa guda 3 duk yayi ta ne a cikin watan Zilqa'adati, Zilqa'adati, Zilqa'adati. Sai kuma wacce ya tare da aji da tare da haji wacce ya kirani. Su kenan umarar da annabi sallallahu alaihi wasallama ya guda 4. To shine kaga idan wannan abu da ya faru ga annabi alaihi salatu wasallam da sahabbai, gashi sun ɗauko harama ba su ma isa cikin harami ba, gashi an tare su, suka yi aski a nan, suka yanka a nan, suka juya. Da haka Allah ta'ala ce mu ma in irin wannan ta faru gare mu da kowane irin sababi, Aka tare ka, baka sami isuwa zuwa ga harami ba, gashi ka ɗauko harama, kana son ka ware ka fasa, to sai ka yanka abin da ka yanka na dabba, sai ka juya, ka yi aski ka juya. Shine Allah ta'ala ya ce fa in uhsirtum, idan aka tare ku ko aka tsare ku, famastaisara, ma'ana sai kuka yi niyyar ware haramar umara ko aikin hajjin, to famastaisara min alhadi, ku yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Wala tahliqu ru'usakum. Sannan ɓangare na uku na wannan aya ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugal hadiyu mahillahu, kada ku aske kawunanku har sai wannan hadaya ta isa zuwa ga mahallin da za a yanka ta. Mahallin da za a yanka tan kashi biyu ne. Idan mutum ya tafi aikin haji zai yanka hadaya, ana yanka ta ne a cikin harami. Amma idan an tare ka a inda aka tare kan kuma a nan za ka yanka ta. So da haka mahillahu a nan zai iya zama in an tare ka to sai ka yanka a nan da aka tare kan. In ko ba a tare ka ba to za ka isa sai ka yanka a cikin garin Maka. Shine ma wato abin nan ɗin na biyu. To sai ɓangare na huɗu, faman kana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi. Hakanan wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya, gashi kayo harama, ka sa ihrami, ka je miƙati, ka yi talbiya, ka ɗauko niyyar umara ko aikin haji, sai kuma rashin lafiya ya same ka, gashi kuma akwai wasu abubuwa guda 10 da ba a yi, sai kuma ya same ka za ka yi ɗaya daga cikin 10n nan. Wanda dama shi sa mutum ya zo miƙati sai ya cire kayansa, duk ɗinkakkun kaya, da wando da riga da simi da soci da gajeren wando, duka abin da yake ɗinkakke sai a cire shi. Abin da ake kawai ana sa kwarjalle ko zani guda biyu, ka ɗaura ɗaya ka yafa ɗaya. To in kana son duk abin da kake son ka yi wanda ya halatta a yi kafin a shiga ihrami sai ka yi shi a lokacin, kamar yanke farce da aske gashin gaba da na hammata da yanke farce da shafa turare da duk wani abin da in ka yi harama ka riga ka sa ihrami ka ɗau niyya ba a yi, to duk ka yi shi don kakka buƙaci yinsa bayan ka ɗau harama. Waɗannan abubuwan guda 11 ne malamai suka lissafa su, kowanne da hukuncinsa. Akwai lubsul makhiti, sanya ɗinkakkun kaya. In ka riga kai harama da aikin haji ko umara, ka riga kuma ka ɗau niyya daga miƙati, to kuma ba za ka sa hula ba, ba za ka sa wando ba, ba za ka sa ɗinkakkiyar riga ba, ba za ka sa gajeren wando ba, ba za ka sa safa ba, ba za ka sa takalmi kafa ciki ba. Duk abin da zai rufe abu ba za ka sa shi ba. Abubuwan da kawai ya halatta ka yi guda biyar ne. Ya halatta ka sa gilas, ya halatta ka sa zobe, ya halatta ka sa agogo, ya halatta ka riƙe lema, sannan ya halatta ka ɗaure kwagiri, wannan yar jakan nan da ake sa guziri, wacce ake ɗaure ta tamau ɗin nan, saboda fasfo ɗinka na ciki, guzirinka na ciki, kuma guzirin nan shine ma muhimmi a cikin aikin. To da aka ɗaure shi tamau ɗin nan a ƙugu da ake yi, to wannan shi ma waɗannan abubuwan guda biyar sun halatta. Amma ba za ka sa hula ba, ba za ka sa riga ba, ba za ka sa wando ko gajeren wando ko soci ko shimi ba. Duk waɗannan ba a sawa ga maza, amma su mata su zauna a cikin kayansu. Sannan taghdiyatun ra'asi lirrijal, in ka riga kai harama, ka ɗau harama daga miƙati, to kuma ba za ka sa hula a kanka ba, ba za ka ɗaura rawani ba, ba za ka sa ba. Ita lema ita ba abin da ya sa ya halatta saboda a sama take, rana take tarewa, ba a kanka ka ɗora ta ba, ɗaga ta kai, so da ta ba kan ta rufe ba, rana ta rufe maka. Sannan addibun rijali wan nisa, idan ka riga kai haraman nan, abu na uku da ba za ka yi ba, ba za ka sa turare ba. Shi yasa in kana son sa turare ka sa kafin wannan lokacin, amma in ka riga ka ɗauko niyya daga miƙati, to ba za ka sa turare ba, ko na ƙamshi ko na shafawa, duk wani abu ma mai turare, ko da sabulu ne wanda yake da turare a cikinsa, ko da a ce wato, amma irin wanda yake na fulawa da za a shaƙa a hanci, wannan malamin sun ce ba komai, amma duk abin da ya shafi turare ba za ka sa ba, sai dai in ka sa kafin lokacin sai zama turaren yana ƙamshi, kamar akwai turare mai dogon zango wanda za ka sa shi har ya kwana yana ƙamshi, akwai mai gajeren zango gwargwadon tsadarsa da arharsa. Saboda haka wani za ka yi harama kuma kana ƙamshin, amma baka sa shi kafin, ka sa shi ne kafin ka ɗauki harama. Sannan halku sha'ari, daga cikin abin da ba za ka yi ba shine ba za ka aske gashin kanka ba har sai ka gama ka je inda ya halatta aske gashin kan.
Amma a daidai wannan lokacin da kake harama da wannan baka gama ba, to ba za ka yi aske gashin kanka ba. Sannan kuma akwai qatalus said. Ba za ka ga abun farauta kana tsakar tafiya ka ga barewa za ta tsallaka ka ce kai direba bi mana, bi mana barewar can ko jakin dawan can mu buge shi mu samu guziri. To ka riga ka yi harama, ba za ka yi wannan ba. Sannan taqalimul azfar, ba za ka wato yanke farce ba, amma idan farcen ya karye yana damun ka za ka iya cirewa, amma ba za ka kama yankan farce a wannan lokacin ba. Sannan alkhitbatu, ka riga ka ɗauko harama da aikin haji kuma ka sha ihrami ka doso maka, ko ba za ka ga wata kana so ka ce ya hajiya ina ciki fa. Ba khitbatu, ba neman aure, ba za ka nemi aure a wannan lokacin ba. Sannan akwai aqadun nikah, ba za ma ɗaura maka aure a wannan yanayin ba. Sai kana can sai ka yo waya ka ce da Allah gani nan na ɗau harama, dama akwai wata wacce nake so ɗin nan wacce na gani, a je da Allah ɗaura aure. To ba za a ɗaura auren ba sai ka gama tukunna. Kana cin wannan yanayin ba za a ɗaura maka aure ba. Sannan babban kuma abin da ke rushe abin gaba ɗaya ma shine jima'i. Mutum yana da matarsa kuma sai suka yi mu'amala aure a cikin wannan yanayi, to shi wannan gabaki ɗaya ma ya lalata hajjin ko ya lalata umarar, sai ka ƙarasa ta a haka kuma ka zo ka sake yin ta ramuwa shekara ta gaba. Sannan almubashara, a haka ma ba za ka rungumi matarka ko kai mata kwarkwasa ba. Sannan mace ba za ta sa niƙabi ba, ba za ta sa safar hannu ko safar ƙafa ba. Waɗannan su ne abubuwa guda 12 waɗanda ba za ka yi su ba mutuƙar ka riga ka shiga wato harama ka ɗau niyya daga miƙati. To sai ya zama kana buƙatar kuma kai ɗaya daga cikin waɗannan saboda larura ta taso. Shine wannan aya take magana a kai. Faman kana minkum maridan, wanda ya zo ba shi da lafiya, kamar yadda ya faru ga wannan sahabin da za mu karanto labarinsa, wanda ya ce wannan aya ma shi amma kansa ta sauka. Me ya faru ta sauka a kansa? Yake gaya mana cewa sunansa Ka'ab bin Ujrata. Hadisinsa ya zo a cikin Sahihul Bukhari mai lamba ta 1815. Muslim ma ya ruwaito hadisin mai lamba ta 1201 daga Abdurrahman dan Abi Laila. Ya ce Ka'ab bin Ujrata ya bashi labari, ya ce na tsaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Hudaybiya, ga kaina kwarkwata tana zuba a kaina. Sai kaga kwarkwata har sakowa take yi akan fuskarsa, ta shiga gashinsa, ta haifu, ta yi ‘ya'ya, tana ta damunsa, yana jin zafi, yana ta buga kan. Kaga akwai buƙatar ya aske kan da wuri, domin da kwarkwatar da gashin duk su san da dare musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, amma wannan kwarkwata tana cizon ka, tana damun ka. Yace haka ne ya Rasulullah. Sai ce to je ka aske kanka, je ka aske kanka. Sai ya ce fi ya nazalat hazihi al-ayatu. Da haka wannan aya ni a kaina ta sauka, ni ne hujjar saukan ayar. Faman kana minkum maridan aw ala aw bihi azam min ra'sihi. Yace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda kayi aski, ga shi kuma lokacin askin bai zo ba, kai kayi ne saboda larura, to sai ka yi sum thalathata ayyamin. An baka dama bisa wannan askin da kai saboda larura, kafin lokacin aski ya zo kayi aski, kaga ka karya doka amma bisa larura, to ka fara ka thum salasata ayyam, kai azumin kwana 3, aw tasaddaq bi faraqin baina sittatin, ko kuma ka je ka ciyar da mutum shida masu jin yunwa, ko kuma awun suk bi ma tayassara, ko kuma ka je ka yanka abin da ya sawwaka na dabba. Kun ga wannan shine wato kafarar wanda ya tsinci kansa a wani yanayi da dole ya kama sai ya sa hula, ko ta kama dole sai ya sa riga, ko ta kama dole sai ya shafa turare, ko ta kama dole sai ya yi aski, ko ta kama dole sai ya yi wani abin da daga cikin waɗannan abubuwan da aka hana, to sai ga abin da zai yi nan. Kowanne nan akwai nau'in kafararsa. Shi aski ga nau'in kafararsa nan idan ya faru cewa famastaisara min alhadi. Shine Allah ta'ala ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya zamo yana rashin lafiya ko yana jinya, au bihi azam min ra'asihi, ko kuma ya zama akwai wani ciwo a kansa wanda zai tilasta shi ya aski, kuma yayi askin, to fa fidyatun min siyamin, to ya fanshi kansa wato da yin ta hanyar yin azumi. Kun ga azumin ana an kashi a dunkule, ba a faɗi guda nawa ba, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara mana cewa azumin guda uku za a yi.
Amma Ƙur'ani bai kawo ai guda uku ba. Kaga amfanin sunna kenan da Ƙur'ani. Sunna ita take fassara Ƙur'ani. Yanzu da za a baka da Ƙur'anin zalla, sai Allah ta'ala ya ce fa fidyatun min siyamin, to guda nawa za ka yi?
Sani ba.
Min siyamin. Kaga sunna kenan. Dole sai ka buƙaci sunna wajen tafsirin Alƙur'ani. Siyamin ɗin nan da Allah ya ce ayi guda nawa? Sai sunna ta ce ayi guda nawa?
Uku.
Guda uku. Au sadaqatin, ko kai sadaka. Nan ma ba a faɗi sadaka da me ba, kuma wa za a ba sadaka, mutum nawa? Sai sunna ta fassara mana cewa a ba wa mutum shida. In ka ciyar da mutum shida, to shine sadaqatin ɗin. Kaga sunna ta fassara maka ma'anan sadaqatin, ka ciyar da miskini mutum shida. Au Nusukin.
Nusuk.
Nusukin ko ka yanka dabba tun daga kan wato akuya, a rago, tinkiya, sa, saniya, raƙumi, raƙuma, duk abin da ya Allah hore maka sai ka yanka. Da kun ga a nan wato an gaya mana, an fassara mana irin larurar da in ta samu Alhaji ko mai umara ga abin da zai. Sai ce fa'iza amintum, idan kuka samu aminci daga tsoro ko kuka warke daga rashin lafiya, gashi kuma a wajen niyya ka ɗauko haji. Haji kuma ana ɗaukansa ne ta fuska uku. Ko mutum ya ɗauko ifradi. Me ma'anan ifradi? Haji kaɗai ba tare da umara ba. Abin da ya kawo ka kawai za ka yi haji ne ƙwaya ɗaya. Ko kuma tamattu'i. Me ma'anan tamattu'i? Shine ka fara zuwa kai umara, sai ka sauke ka sa kayan gida, sai ranar 8 ga wata kuma sai ka ɗauki haramar haji daga masaukinka. Kaga a tafiya guda ka yi umara, ka yi haji, amma umarar daban, hajin daban. Sai da ka fara yin umarar sannan kuma ka zo ka yi hajin kuma a cikin watannin haji. To wannan shi ake kira tamattu'i. Duk wanda ranar Shawwal, kamar a ce 1 ga watan Shawwal, sai ka tafi Maka, da ka je Maka sai kai umara, sai ka zauna baka taho ba har aka yi aikin haji, to wannan shi ake kira kayi tamattu'i. Ma'ana me ma'anan tamattu'i shine kayi umara daban, ka cire kayanka, ka je kayi harkokinka, duk da abubuwan duk da ya halatta kayi kayi, sannan kuma lokacin haji ya zo ka kuma ɗauki niyan haji. Kaga kayi haji da umara amma daban-daban, kuma a tafiya ɗaya, kuma a cikin watannin aikin haji. Amma da mutum zai yi umara a cikin Ramadana sai ya zauna har haji ya zo, to wannan ba tamattu'i ba ne, domin watan Ramadana baya cikin watannin aikin haji. Aikin haji yana farawa watanninsa daga 1 ga watan Shawwal, ranar ƙaramar sallah. To mutum ya umara daga nan ya iya yin tazarce ya jira lokacin aikin haji, ko kuma ya yi kirani, shine ya yi niyyar haɗa umara da haji a cikin aiki guda. Ka yi niyyar yin abu biyu, da kai da mai ifradi kusan abu ɗaya kuke yi, amma kuma kai umara ce da haji a haɗe. Ayyukan umara sun shiga cikin ayyukan hajjin, tunda dama ayyukan umaran guda nawa ne? Ayyukan umara guda huɗu ne rukunanta. Na farko, ɗaukan niyya daga miƙati, to ka ɗauko niyya. Na biyu, ɗawafi, ka yi ɗawafi. Na uku, sa'ayi, ka yi sa'ayi. Na huɗu, aski, ka yi aski. Kaga kenan waɗannan ayyukan guda huɗu kuma duk akwai su a cikin aikin haji, kuma shashinsu ne ake yi kuma a matsayin umara. To wanda ya yi kirani ya shigar da ayyuka sana aikin umara a cikin aikin haji, don haka sai ya yi abin da ake kira shi ma sai ya yanka, wanda shine Allah zai bayyana a nan. Sai Allah ta'ala ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda ya yi tamattu'i da yin umara tare da haɗa ta da aikin haji, to wannan famastaisara min Alhaji, shi ma sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Ita hadaya ɗin nan wato nau'i nau'i ce har guda huɗu. Za ku ji an faɗi hadaya a can, an faɗi hadaya a nan, an faɗi hadaya a nan. To amma hadaya iri uku ce ko iri huɗu ce. Akwai hadayi tamattu'i wal qiran. Duk wanda ya tamattu'i ko ya yi kirani sai ya yi hadaya, ma'ana sai ya yanka dabba domin godiya ga Allah. Ana kiranta wato hadayar godiya. Ita wannan godiya ce Allah ya baka dama a tafiya guda kayi haji kuma kayi umara daban-daban, ko ka haɗa haji da umara, sai ka yanka ka gode wa Allah. Sannan akwai kuma hadayil jubran. Shi kuma hadayil jubran Wani ɗan tawaya aka samu a cikin aikin hajjin naka, sai kai yanka. Wannan yankan da kai sai ya cike maka gurbin da aka ɗan samu tawaya ɗin. To kaga anan yankan na gyaran hajjin ne. Kamar wanda ya aikata waɗancan abubuwan da muka lissafa guda 12, sai ya yi hadaya. To wannan hadayar ta zamo gyara ne ko cike gurbi ne ko giɓin da aka samu a cikin aikin haji, da haka ake kiranta hadayar jubran. Sannan kuma akwai hadayar taɗawu'i. Ita hadayar taɗawu'i, kai kawai kaga cewa alhazai sun yawa, ga ƙarancin abinci, kai kuma Allah ya maka arziki, sai ka ce a je a siyo min raƙumi guda 1000 a yanka shi alhazai su ci. Allahu akbar. Raƙumi 1000, ka ce kai da Allah a je a siyo raƙumi 1000 a zo duk a yanka su a nan harami, kowa ya ci nama fi sabilillahi. To wannan shi ake kira ta ɗauwo. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka guda 100 da hannunsa, ya soke guda 63, sai da na Ali ya ƙara ragowar, ya ce a zo a ci nama, alaihi salatu wassalam. Kyauta kenan wannan. Shi ba wai ba komai kai ba, kawai taimakawa alhazai ne saboda sun yawa, akwai buƙatar nama da abinci da ruwa da juice da yogurt da waye, yadda ake ta kawo motocin nan suke ta kawo alhazai ruwan sha. In kana tafiya a hanyar tafiya da hanyar dawowa, za ka yi ta ganin motoci akan hanya suna ta miƙa muku ruwa, suna miƙa muku abinci, suna miƙa muku yogurt, suna miƙa muku kazuwa. Yana son aljanna, ya taimaka alhaji ya samu lada. To wannan shi ake kira hadayar taɗawo. Sannan kuma akwai hadayun nazar. Hadayun nazar irin wanda zai yi bakance ko ya ɗauki alkawari ko ya ci alwashi. Jiya wata ta kira ni ta ce, "Malam, wallahi na ɗau alwashi kuma abin ya dame ni." Na ce shi yasa ba a son ɗaukan alwashi. Sha ta yi in Allah ya mata wani abu sai ta yi azumin wata guda. To yanzu Allah ya mata abin kuma azumin wata gudan ya gagara. Na ce wallahi baiwa Allah sai kin yi, sai kin yi, ko mutuwa kika yi sai an miki wannan. Na ce akwai wata baiwa Allah a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ta ɗau alwashi ta ce Allah, wato ta shiga jirgin ruwa ne, sai jirgin ruwan ya fara tambal tambal zai kife. Allah ya taimake ta, sai ta ɗaga ta ce, "Allah, na yi tawassali, na yi kamun kafa, kuma na yi maka alkawari, in Allah ka sa ban mutu a jirgin ruwan nan ba na haye lafiya, ni kuma zan yi azumin wata guda in maka godiya." Malam, sai jirgi ya daidaita kawai. Da aka tsallake kuma sai aka zo ana shara, to yanzu azumin nan har wata guda bata dai yi azumin nan ba har Allah ya mata rasuwa. To amma ta gaya wa yatta, sai yatta zo ta samu Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce, "Ya Rasulallah, mahaifiyata ta ɗauki alwashi za ta yi azumin wata guda, gashi ta mutu ba ta yi ba." Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata, "Shin da ana bin babaki bashi, in kika biya mata yayi?" Ta ce eh. Ya ce, "Fa dainullah a haƙƙo an yi ƙuda, sumi an ummiki." Ya ce ki je ki wa mahaifiyarki wannan azumin na wata guda da ta mutu ana bin ta bashi. Da kun ga ashe kenan wani zai ce to na yi alwashi, na yi alkawari, idan Allah ya biya min bukatata ko ya tunkuɗe min abin da nake tsoro, zan sa a yanka raƙuma ko shanu ko awaki tumaki guda 100 a harami a ba mutane sadaka. Sai kuma Allah ya maka abin, to fa dole ka cika alkawarin da ka ɗauka kuma. Shi yasa ƙara ka bari sai Allah ya maka kai. Amma in ka ce ka sa sharaɗi in an maka kaza za ka yi kaza, to wannan inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, dama kai marowaci ne, ba saba yi kai ba. To shi yasa anan kuka ga wannan hadayar da za a yanka ita ta tamattu'i ce da kirani. Faman tamatta'a bil umrati ila al-hajji famastaysara min al-hadi, sai yanka abin da ya sawwaka na hadaya. Faman lam yajid, to Allah da hikima, Allah da tausayin bayan su yake yi. Idan Allah ya ce ayi kaza, sai ya ce to in ba a samu ba ko in ba za a iya ba, faman lam yajid. Da Allah ya san ba kowa ne yake da kuɗi ba, ba kowa yake da hali ba, wani ba shi da dabbar, wani ba shi da kuɗinta. Sai Allah ya ce faman lam yajid, wanda ba shi da halin da zai yanka wannan dabbar da aka ce a yanka, fa siyamu thalathati ayyamin, to sai ya azumin kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakin hajji sai kai azumin kwana 3, ba a fa gama ba. Wa sab'atin idza rajatum, sannan ka ƙara yin azumi guda 7 in an dawo. Sai Allah ce tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakkiya.
عشرة
Abin da yasa an yi 3 an yi 7, 10 kenan. Amma Allah ta'ala sai sake jaddada 10 fa kenan cikakkiya.
Saboda ita wa tana zuwa a matsayin au. To don kada wani ya ɗauki cewa an ce yayi uku ne ko yayi bakwai. Shi sa Allah ta'ala ya ce to ai uku a can, ai bakwai a nan, in an haɗa 10.
Na'am.
Sannan goman nan kuma ita ce a bakacin yankan can da baka samu daman yi ba ko baka samu kuɗin yi ba. Shi sa ai tayewa ka ce to an ce ya azumin kwana 3 ko? Fasiyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Nawa kenan?
10.
10. Sai Allah ya ce tilka asharatun kamila. Dama goman ne, amma sai aka sake jaddada maka don kada wani wahabi ya ɗauke ka cewa ko uku ake nufi ko 10. Sai Allah ya ce a'a, kai uku a cikin aikin haji, in ka dawo gida sai kuma ka yi bakwai, in an haɗa nawa? Tilka asharatun kamila. Kaga ana koya mana lissafi da amfanin koyon ilimin mas wanda muke ta faɗuwa. Kullum yaran sai a ce sun faɗa a English, sun faɗa a maths, kuma ga maths a cikin Alƙur'ani aka rama kallon. Tilka asharatun kamila, uku a tara da bakwai, bakwai a tara da uku, biyar a tara da biyar, tara a tara da ɗaya, takwas a tara da biyu.
10. 10. 10.
To shi yasa Allah ya ce tilka asharatun kamila. Zalika, sai aka ce wannan doka kuma tana aiki ne akan bako, banda wanda yake mazaunin Maka da kewayen Maka, shi wannan dama a gida yake.
Na'am.
Zalika, wannan doka da aka faɗa, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ta shafi wanda iyalansa ba mahalarta ba ne a cikin harami. Sai baƙo shine kamar mu baƙi da muke zuwa, wannan dokar mu ta shafa. Amma wanda yake iyalansa, kai Allah sai ce iyalansa, ashe ba ka da iyali akwai matsala. Iyalansa suna Maka, amma iyalanka suna nesa, kai baƙo ne kamar mu da muke zuwa, to kaga wannan mu za mu yankan nan, in ba halin yanka mu azumi uku a cikin aiki kwanakin aikin haji, sannan ko mu zo mu yi bakwai a gida. Tilka asharatun kamila. Amma zalika, wancananka dokar da aka karanta, liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram, ga wanda iyalansa ba a cikin harami suke a halarce ba, ma'ana ba a Maka suke ba, ba kuma a cikin guraren da suke wato masallaci mai alfarma shine wato garin Maka da kuma iyakokin harami. To da Allah ya faɗi wannan doka sai kuma ya ce wattaqullah, ku fa kiyaye Allah. In Allah ya bada doka fa a tsaya a kai, in ya ce a yi a yin, in ya ce a bari a barin. Wattaqullah, ku kiyaye Allah. Wa alamu, kuma ku sani, annallaha shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda aka sa shi yayi yaki, ko aka ce ya bari yaki ya bari, ko aka bashi yaki godiya, ko a jarabce shi yaki haƙuri, ko yayi sabo yaki tuba. Alhajju, Allah ya ce hajji, wannan hajjin da ake cewa ayi, ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu. Yanzu ka gana in ba hadisi ya zaka gane wani wata ne? Kawai ka ce wa mutum alhajju ashhurun ma'lumat, ya gaya maka wani wata ne. Ba inda zai samu wannan amsa a cikin Alkur'ani, dole sai an hada da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhajju ashhurun ma'lumat, haji watanni ne sanannu. To kuma watannin nan 12 muke da su, wanne ake nufi a nan? Kaga sai da sunna ta bayyana cewa Shawwal, Zulqa'adati da kuma goman Zulhijja, ko Zulhijjan gaba ɗaya ko goman Zulhijja, kwana 70 kenan. Akan wannan kwana 70 ɗin ake magana a nan gurin. Faman farada fi hinnal hajja, wanda ya ɗau harama, shine ma'anan farada, yayi niyya, ya riga ya shiga harama. Fi hinnal hajja, ya riga ya ɗau harama aikin hajji a cikin waɗannan watanni, fala rafatha. To fan ana haji ba kwarkwasa, ba za a zo alhazai ku zauna kuna kwarkwasa, ko kuna maganar jima'i, ko kuna maganar wasa, wani abu da ya shafi harkar mata, babu wannan. Wala fusuka, Allah ce ko ba magana a zo ana fasikanci, duk abin da yake fasikanci babba da ƙarami duk ai baya baya da shi. Wala jidala fil Hajj, ko babu jayayya da musu, sai dai tattaunawa ilimi da fatawa da neman ilimi. Amma alhazai su kaure da faɗa, kamar da na ga an rubuta wani labarai wai an ba hammata iska a harami. To me zai sa ba hammata iska a harami kuwa? Na'am, wala jidala fil Hajj, babu waɗannan abubuwan guda uku duka da makamantansu. Fil hajji, ana cin aikin haji. Wa ma taf'alu min khairin, abin da kuka aikata na alkhairi, Komai kankantansa, komai girmansa, ko a fili ko a ɓoye, ya alamhullah, Allah ya sani. Allahu akbar. Wato wannan ayar akwai kwaɗaitarwa. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Komai kankantan abin da kai a wajen Allah ba zai bata ba. Komai kankantan abin da kai na alheri, Allah yana sane da shi. Da haka Allah ta ce, Allah ta'ala ya ce, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wa tazawwadu, ku yi guziri. Shi ma wannan ku yi guziri din ya sauka ne akan wasu mutane, in za su aikin haji sai su tafi kawai ba guziri. In an magana su ce mun dogara ga Allah, sai kuma yunwa ta sasako su, sai kuma zo suna cewa da Allah a taimaka mana fi sabilillahi, mun taho haji ba guziri, a taimake mu dan Allah. Sai Allah ta'ala ya ce to ku yi guziri. Abdullahi dan Abbas, kamar da zuwa hadisin Bukhari mai lamba ta 523, ya ce kana ahlul Yaman yahujjuna wala yatazawwaduna. Sai su taho aikin haji ba guziri. Wannan guzirin da ake cewa na karamar kujera ko babbar kujera, su sai su tafi ba guzirin. Yaquluna nahnu mutawakkilun.
Na'am.
Sai ce kawai mu mun dogara ga Allah. Ko haka ake dogaro ga Allah? Allahu alamu. Fa iza qadimu makkata, idan mutum kuma ya shigo maka ya rasa abinci, sa'alun nasa, sai ya bage da bara, sai gan shi yana bara kuma a maka. Fa anzalallahu, Allah baya son mutum ya je kaskanta kansa yana bara. Sai ya ce wata zawwadu, duk inda za ka tafi da guziri, ka riƙe guziri, ya zama kuɗinka kuma ka riƙe guzirinka da kyau, ka ɗaure shi sosai a ƙugunka. To da akwai masu kwance guziri, akwai masu yanke guziri ma. Fa inna khaira zad at-taqwa. Allah ce mafi alherin guziri na biyu da zaka yi kuma shine ka ji tsoron Allah. Ya zama ga guziri hissi ga ma'anawi. Guzirinka na lahira jin tsoron Allah, guzirinka na duniya kuma shine abin da zai sa ba za ka kaskanta ba, duk tafiyar da za ka yi ka zama ka tafi da guziri. Wattaquni, Allah ta'ala ce ku kiyaye ni, ku kiyaye ni, ya ulil albab, ya ku masu hankali. Ashe amfanin hankali ya haska maka lahira. Duk wanda bai gano a akwai aljanna da wuta da siraɗi da sikeli da mizani da mutuwa da rayuwa ba, to wannan mahaukaci ne. Hankalin duniya ai shine wanda zai baka dama kai wanka, kai wanki, kai lissafi, amma wanda bai aiki dan lahira ba, to wannan bai zama cikin ulul albab ba. Saboda wannan rayuwa kai ka san ba ita ce ƙarshe ba. In ko ita ce ƙarshe, to ba hikima a cikin yinta. Don wani za a yi ta cutarsa har ya mutu ana cutarsa, to a ina za a gano? Wani zai ta cuta har ya mutu yana cuta, a ina za a ware wannan? Wani za a yi masa sharri, a yi masa hukunci ba daidai ba, wa zai gyara wannan? In wannan iya wannan rayuwar ce, ai ba wata hikima a cikinta. Kasancewa akwai lahira shi yake nuna mana wannan duk abin da aka yi a nan na kurakurai. Yanzu wani an masa hukunci an kashe shi ko ba laifinsa ba ne, to a ina za a nemo masa haƙƙinsa? Wani ya yi ta cuta, ya yi ta cuta har ya mutu. Wani an yi ta cutarsa, an yi ta cutarsa har ya mutu. Wani abin an juya baki ya koma fari, wani farin ya koma baki. A ina za a gyara duk waɗannan abubuwan da muke ta yi na kurakurai? Shi yake nuna mana tabbas akwai lahira, tabbas akwai lahira. Kuma a lahiran nan ne za a sake a tantance abin da aka yi a duniya, wanda aka yi daidai da wanda aka yi ba daidai ba, sai an je gaban Allah. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ranar da mutane za su tashi a gaban Allah domin su karɓi sakamakon abin da suka yi. A kwamitinmu na da'awa and Relief Organization, saboda abin da ya shafi gidan marayu, kowa dai ya ga abin da ya faru a Juma'a ta kafin Ramadana, wanda mun je gidan marayu an yi wa waɗannan marayu sauka ta ƙur'ani. Wasu ma daga cikinsu sun haddace ƙur'ani, wasu daga cikinsu sun yi sauka, wasu kuma sun gama secondary school. To kun ga za a ɗora ne, wasu tafi university, wasu tafi institution. To kuma annan ana buƙatar kuɗi. A wancan lokacin na yi bayani cewa wanda zai iya ɗaukan mana maraya ɗaya ko biyu ya biya masa kuɗin makaranta tun daga farko har ƙarshe, to muna marhaban da shi. Kuma an samu mutane da yawa sun ɗauki 'yan firamare, wani ya ɗauki na shekara, wani shekara 2, wasu ma suka ce sun ɗauki na fiye da haka. To yanzu ma ga wata dama ta samu Cewa yaran nan za su ci karatu gaba. Muna fata waɗanda suke da hali, suke da iko, su gaya mana ko su kirawo wayoyinmu. Ga wakilanmu nan, akwai Dr. Muhammad Lawan, lambarsa ita ce 080 27 91 31 76. Sannan akwai Alhaji Mai Gara Abubakar, lambarsa shine 080 34 6998 06. Akwai Dr. Babayo Kolo, wani Babarbare, 080 34 29 73 44, Babarbare kuma sarkin Fulani. To masu social media, ku rubuta mana waɗannan lambobin domin mutane su aiko da tasu gudunmawa ko su kira waɗannan wato wakilan namu domin a tattauna a ga yadda za a ba da gudunmawa. Kuma daga ciki ma yanzu akwai wani fili da aka yi mana talla a kusa da gidan marayun, wanda mai shi ya ce ya sallama miliyan 6. Mun san ya fi haka, amma ya ce ya sallama miliyan 6 a siya. Wanda yake da hali, yake da iko, yana da miliyan 6n da zai sewa marayu wannan filin, da kuma wanda zai ba da kuɗi a gina ko kuma ya zo ya ga filan ya gina, duk muna marhaban da su. In kun yi kanku kuka yi wa, kuma Allah yana sane, zai ba ku lada, saboda mun zo kan wannan aya, wa ma taf'alu min khairin ya alamhullah. Duk abin da kuka yi na alheri Allah ya sani, Allah zai ba ku lada. To waɗanda suka fara ba da gudunmawa tun daga assasa gidan marayu nan har zuwa yau, Allah yana sane da duk abin da suka bayar, ko da sisin kwabo ne. Shi yasa kuka ga muna marhaban da mai ₦5, mai ₦10, mai ₦20, kuma muna faɗawa ne ya ba da ₦5. Kakka ga ƙanƙantarta, ta yiwa mai ₦5 ɗin nan 10 kawai gare shi ya ba da 5. Kuma wannan in ya saba ba da 5, ranar da ya samu miliyan 5 zai iya ba da 2 a ciki. So da aka training ne da horo da tarbiyya, mutum ya saba yin kyauta saboda addininsa da kuma yin sadaka da yin aikin alheri tun yana da ɗan ƙanƙani. Kuma ɗan ƙanƙanin nan a wajen Allah babba ne in ka ba da shi da kyakkyawan niyya. So da haka waɗanda suke da halin da za su ba mu tallafi domin wannan gida na marayu ya ci gaba da a ci gaba da riƙe yaran nan, in ma an gama an salame su, wasu sababbi za mu sake ɗauka. So da haka muna marhaban ta ƙarƙashi. Kuma ga bankinmu nan guda biyu: muna da account a Jaiz Bank, muna da wato wani account ɗin a First Bank. Sai ka zo 00 guda huɗu, sannan 405328, shine na Jaiz Bank, Da'awa and Relief Organization. Ko kuma ka zo First Bank, shine 2024 179441. Duk za mu rubuta muku akan wato abin da masu Sunna TV da masu Afirka TV da sauransu da a rubuta, kowa ya gani a duniya, wanda yake son ya ba da tallafi a cikin wannan aiki da ake yi na renon marayu. Mun dai san Allah ya faɗa a Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, wanda duk ya tallafa wa maraya, ya tallafe shi, ya ɗauki kafalarsa, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce za mu kasance ni da shi makota a cikin aljanna. To muna fata mu zama makotan Annabi alaihi salatu wasalam a cikin aljanna. Malam, da yin shafi'i da wutiri tare da liman shi ya fi, ko in bari in yi a gida tunda ina son tashi da daddare? Ka bari ka yi a gida tunda kana son tashi da daddare. In aka yi sallah an zo shafi'i da wutiri, in dai ka san za ka ɗora da daddare ka ci gaba, to ka bari ka yi da daddare. In ka ƙara sallolinka sai ka yi shafi'i da wutirin daga baya. Wasu malaman masu ce in ma ka yi shafi'i da wutirin ba laifi da daddaren ka tashi ka ci gaba da sallah, domin an haɗa sallolin naka dai za a ga ɗaya dai yana nan a sama, shine kuma anda ake kira wutiri. Wasu ma ca suka yi a'a, wai in za ka ci gaba da sallah da dare sai kai raka'a ɗaya kai sallama, wai wannan raka'a ɗayan da kai ta karya wancan wutirin, to ta zama biyu, sai ka ci gaba da sallolinka sai ka ƙara yin ɗaya a gaba. Akwai wanda suka yi wannan fatawar, amma dai ba ita ce mashhuriya ba. Mashhuriya dai ka jinkirta wutiri ya zama shine a ƙarshe. In kuma ka riga ka yi wutirin a farko, sannan kaga kana da sha'awa ka ci gaba da yin sallah, wannan bai hana cewa a ci gaba da yin sallah bayan an yi wutiri ba. Malam, mijina ya sake ni da cikin wata 2 da yaro mai shekara 2. Tunda muka rabu bai san cin su ko shan su ba, kawai sai ya zo ya ce in bashi yaron. To malam, da wani hali ne addini ya yarda masa ya karɓi yaron a gurina? Na farko dai laifin wato waliyanki ne. Bai kamata a ce mutum ya saki mace da ciki bayan Allah ta'ala cin Alkur'ani ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'ana hamlahunna.
Allah ya ce idan kuka saki mata suna da ciki, ku ci gaba da ɗaukan nauyinsu har sai sun haife cikin. To da wane dalili mutum zai saki mace da ciki bai ci gaba da ɗaukan nauyinta ba? Sannan in ta haihu kuma, Allah ta'ala ya ce ka biya ta kuɗin shayar da yaron. Wa in arda'ana lakum fa'atuhunna ujurahunna. Idan sun shayar muku da yaron, Allah ya ce tunda yanzu ba matarka bace, da ta haihu ta gama idda, yanzu nonon da za ta bayar na siyarwa ne. In ya maka ka siya, in bai maka ba, wa in ta'asartu fasaturdu lahu ukhra. In ta ce naƙi tuni da ka sake ni, ga jaririn ka nemo mai shayar da shi, Allah ce je ka ka nemo wata ka biya ta ta shayar da shi, ko ita a biya ta ta shayar da shi. Har malaman fiqh suna cewa an zo shayarwar nan a duba kan yaron, a duba bakinsa. In an ga mai tsukakken baki ne yana shan nono da yawa, don haka sai a sa maka kuɗi da yawa, cewa kullum zai sha na 5,000, kullum zai tsotsi na 5,000. So da haka sai a buga 5,000 sau 30 nawa? 150. Duk wata sai ka 150. In kuma aka gaba mai tsotso da yawa ba ne zai sha na 3,000 uku kullum, kaga sai ka biya 90,000 duk wata, sai a buga maka a kalkuleta a baka ka je ka in ko ka ce ba za ka iya biya ba, to je ka ka nemo wata ta zo ta shayar da shi. Ai ba dole sai ta shayar maka da shi ba. Amma karɓe kuma yaro a hannunta tare da baka ɗauki nauyinsa ba, sai a zo a zauna da kai a yi maka lissafi abin duk da ta ci ɗin nan a gidan babanta da wanda ta sha da kuma hayar da ta yi ɗakin da aka bata, duk haƙƙinka ne. Sai ka biya babanta kuɗin hayar ɗakin da ya baka mataka ta zauna a ciki. Sannan na biyu, ka biya shi kuɗin kunu da koko da madarar da yaro ya sha, duk a yi maka lissafi. Sannan ba za a baka ba. Yawa, sai ya kai shekarun da shari'a ta amince a baka, domin an baka kai ma wata zaka bawa. Ita ko in ba aure ta yi ba, ba a da iko a karɓa hannu daga hannun mace, yaro a hannun mace, sai in ta yi aure. Shi ma ta yi auren za a duba a cikin danginta akwai wanda ya cancanta ya iya riƙewa. In ba a samu a danginta ba a tartibin da malamai suka jero, to sai a dawo ɓangaren ka. Ashe kaga ƙwace yaro ba abu ne mai sauƙi ba a karama kalla. Da saboda haka waliyanki ya kamata su tsaya su nemo miki haƙƙinki. Malam, ni direban babban mota ne, kullum in na zo balance sai in ce na yi gyara, sai ce bai yadda ba, sai dai a rinka cirewa a sallama ta. To ko zan iya karɓa lodin don in zan iya ƙara lodin don in gyara? Wato kullum tsakanin mai sana'a da wanda ake sana'a, idan ba a tsaya akan wata yarjejeniya ta gaskiya ba, sai an cuci wani. Kullum na gaya ma 'yan kasuwa, za ka ɗauko yaro zai dinga yi maka aiki a kantinka ko a kasuwarka ko ka bashi mota, amma babu wata yarjejeniya da aka yi, wanda a ƙarshe dole sai wani ya cuci wani. Yanzu ka ga shi yana cutarka, kai ma kana son a baka dama ka cuce shi. Shine in kana ƙara lodi, mota ƙarfinta ƙarewa yake yi. Tunda mai kuwa ɗauko mata kaya a ton 2, ka zuba ton 4, kaga ƙarfin motar raguwa yake. Maimakon ta shekara 4, wataƙila da ta yi shekara 2 ta mutu. To kaga kana son a baka dama ka rama cutar da yake ma. Mu ko ba mu yadda ya cuce ka ba, balle kuma mu baka dama ka rama cutar. Abin da ya kamata ka yi yanzu shine a tsaya a daidaita, a gyara wannan matakin da ya ɗaukan maka na shigan maka cikin haƙƙi. Malam, na yi yaji na daddawa ko na kasan akwai yajin daddawa, akwai yajin ɗan wake, akwai yajin me, ba mu san wani irin yaji kika yi ba, baiwa Allah. Sai mijin ya rasu, da na dawo zan yi ta kaba a ɗaki na, sai babansa ya ce bai yarda ba, sai dai a gidanmu. To kai baba, ka taɓa ganin an yi idda ko takaba a gidansu? A gidan miji ake takaba. Inda mijinta ya rasu nan za ta dace takaba ko? Saboda haka ɗakinta za ta dawo ta takaba a karama kalla. Haka Qur'ani ya faɗa ko, wallazina tawaffawna minkum yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Sai ta yi wata 4 da kwana 10 a ɗakin mijinta, ba a gidansu ba. Gidansu ai ba wurin takaba ba ne, a ɗakin miji ake takaba. Da haka kai baban wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, Kuma Allah ya baka haƙuri ka batta ta yi ta kaba a ɗakin mijinta, shine shari'a. Lalle ka ji haushi ta yi yaji, amma baka san dalilin da ya sa mijin ya jawo ta yi yajin ba. Kuma yajin ma kaga ai ba mai zafi ne sosai ba, tunda har ta nemi ta dawo ta yi masa takaba. An samu 39,000 daga Samir Ahmad Usman. To me cinye ɗayan? 39,000 daga Samir Ahmad Usman, Allah ya saka da alheri. 10,000 daga Muhammad Baffa Dukku, Allah ya saka. 20,000 a saka asusun marayu, Allah ya biya mun bukatuna. 10,000 daga Haske Mai Bodi. 1,000 a sa asusun marayu, Allah ya biya mun buƙata. 500, harkokina sun tsaya, an ban mata. To harkokinka sun tsaya kuma a baka mata? A taya ni da addu'a. To Allah ya sa harkokin su ci gaba da tafiya. 500 daga wani bawan Allah, ina neman Police Academy. To Allah ba da sa'a. A tamfa guda 20 daga Provost na FCE T Gombe. To Allah ya saka da alheri, Provost. Akwai Ƙur'ani 10 da butoci 10. Allah ya biya mana bukatunmu. To Allah ya biya mana bukatunmu. 5,000 akan Allah ya shirya min da yarana. To Allah ya shirya miki da yaranki. Sauran masu addu'o'i kuma sun hada da marasa lafiya da suke so a roƙa musu Allah ya ba su lafiya. To Allah ya ba ku lafiya. Sannan akwai wacce take neman miji na gari da kuma wanda yake neman mace ta gari. To kullum ina addu'a cewa mai neman mace ta gari Allah ya bashi mace ta gari, mai neman miji na gari Allah ya bata miji na gari. Amma kullum kuna sa nagari nagari, ko na gari kuke so ku ce ne? Mai gari, mai gari. Wata ran muna hizba sai wata ta shigo, akara makalla, na zo kai min addu'a Allah ya bani miji na gari. Nace kin samu. Na samu. Nace kin samu. Wannan dan hizban da ke baki. Na ce kin ga ana bashi allowance na 15,000, ya baki biyar ya ɗau 10. Akara kalla dai ci gaba da addu'a. Na ce ba da gaske ke ba. Na ce ɗan hizba ko ba ka so? Ya ce yana so. Sa miji. Kaga ashe ba wai nagari ba, mai gari. To Allah ya kawo mai gari din ko kuma ya kawo mai garin. Yawa. Wannan kuma wani ya ce wani ne ya riƙe min haƙƙina, nake so a yi min addu'a Allah ya fito min da haƙƙina. To haƙƙinka ne, Allah ya fito ma da shi. Wannan ya ce kuma neman jari yake yi, to Allah ya kawo jarin. Wannan kuma ya ce a ƙarawa ƙasan nan addu'a akan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wannan buƙatar mu ce gaba ɗaya, Allah ya ƙarawa ƙasar mu lafiya, ya ƙarawa ƙasar mu zaman lafiya, fitintunu na zahiri da baɗini Allah ya kawo mana da su baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa alihi.